لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda za mu gabatar a wannan shekara cikin ikon Allah, za mu fara ne daga kan aya ta 275 ta suratul Baqara. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Wannan aya ta 275 ta suratul Baqara tana karantar da abubuwa guda uku. Abu na farko, tana karantar da mu yadda mutane za su fito daga kaburburansu a ranar tashin kiyama. Babu shakka imani baya cika sai fa an yarda da cewa a ranar tashin kiyama Allah Tabaraka wa ta'ala zai raya matattu ya fitar da su daga kaburburansu. Imani da yin haka wajibi ne ga kowane musulmi. To wannan aya tana karantar da mu siffa guda daga cikin siffofin da mutane suke tashi a kansu a ranar tashin kiyama. Allah Maɗaukaki ya ba mu labari game da yadda jama'a za su fito daga kaburbura a bayan tashin kiyama. Mun samu ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam masu yawa. Misali, kafin mu fassara ita wannan aya, ka ɗauki darasi na farko shine ayar tana karantar da mu siffa guda daga cikin siffofin da mutane za su tashi a kanta Wasu mutane za su tashi a ranar tashin kiyama akan ita wannan siffa. Kenan tashin kiyama abu ne wanda ke tabbas wajibi ne ga musulmi ya yi imani da shi. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
A suratu Ibrahim aya ta 48 Allah ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, ranar da ake canza wata ƙasa ba wannan da ka sani ba. Allah yake canza wata ƙasa ya kawo wa samawatu, haka nan sammai, wa barazu lillahi, mutane suka bayyana ga Allah maɗaukaki, wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Ranar tashin kiyama rana ce da ake canza wata ƙasa saɓanin ita wannan da muke kai. Istatabaddalu ardu dunya wa samawatu dunya. Allah Maɗaukaki zai canza ƙasan da ka sani ya canza saman da ka sani kafin a umarce ka ka fito daga kabarinka. Hadisi ya tabbata, riwaya ta Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, hadisin al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yuhsharu an-nasu yawm al-qiyamah ala ardin bayda. Allah zai tara mutane ne a ranar tashin kiyama akan wata ƙasa faraƙan a fara'a ta ƙursatin naqi laysa fiha alamun li ahadin. Nan duniya ne aka waye, gidana ga gidanka, gona ta ga naka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duniyar da za a yi hisabi a kanta ba mallakar kowa ba ce, ƙasa ce faraƙan ka ƙursatin naƙi, yanda ka san farin gari in ka kai hatsi haka nika, ka dubi yadda farinsa yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka launin wannan ƙasan yake, kaman launin fari na gari da aka nika. Hadisin yana cikin littafin al-Imam Bukhari fi Riqaq da kuma riwaya ta al-Imam Muslim, hadisi na 2760. Don haka ko hisabin da za a yi ba akan wannan ƙasar za a yi ba. Ayar Alƙur'ani ta tabbatar da cewa wata ƙasa ce daban, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat. Hadisin Annabi Muhammad ya tabbatar kuma wata ƙasa ce daban. Don haka an samu ayar Alƙur'ani da kuma hadisin manzon Allah. Ƙasan da jama'a za su taru a kanta a yi hisabi ba wannan da muke kanta ba ne. Wata riwaya ta al-Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce yuhsharu an-nasu yawm al-qiyama hufatan uratan gurla. Allah zai tara mutane a wannan rana suna tsirara, babu mai takalmi, babu mai kaya a jikinsa. Manzon Allah ya ce kai babu ma mai kaciya. Yana faɗin haka Aisha ta ce ya Rasulullah, ar-rijalu wan nisa'u yanzuru ba'dhum ila ba'd. Maza da mata an taru filin hisabi tsirara, babu mai sutura a jikinsa, kuma gashi ma babu mai kaciya. Maza za su riƙa kallon mata, mata su riƙa kallon maza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aisha, amru ashaddu min an yahimahum zalika. Al'amarin tsananinsa ya fi ƙarfin mutum tunaninsa ma ya kai ga kallon al'aura. Hankalin ɗan adam a wannan rana baya kan duba al'auran mutane, saboda tsanani da ɗan adam ya samu kansa a ciki, tunaninsa shine makoma. Don haka a suratu Qaf Allah yake wastami yawma yunadi al-munadi min makanin qarib
واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب.
yawma yasma'una
يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج.
Wastami yawma yunadi munadi, ka saurara ranar da mai kira yake kira, min makanin qarib, ta wuri da yake kusa, ba za ka ji kiran da nisa ba. Yawma yasma'una sayhata bil haqqi, a wannan rana mutane za su ji kiran da ake musu, wannan tsawa da ake musu, za su ji wannan kira na gaskiya. Zalika yawmul khuruj, wannan ita ce rana ta fitowa daga kaburbura. Na'am wallahi innahu yasirun ala Allah, abu ne mai sauƙi ga Allah maɗaukaki. An yuhshirahum jami'an min ladun adama ila an yarisa Allahu al-arda wa man 'alayha wa la yatakhallafa ahadun wa la yamtani'u. Wa kaifa yakunu dhalika? Abu ne mai sauƙi ga Allah maɗaukaki ya tara mutane tun daga kan annabi Adam har zuwa mutum na ƙarshe a wannan duniya. A wannan rana mutane za su fito babu wanda ya isa ya ƙi fitowa, yanda Allah ya faɗa a suratu Taha: wa yawma nusayyiru al-jibala wa tara al-arda barizatan.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Wa yawma nusayyiru al-jibala, ranar da muke tafiyar da duwatsu. Ka duba dai yadda dutse yake da ƙarfi, amma kana kallon sa yana tafiya kamar kogi. Wataral arda barizatan, kana ganin ƙasa a bayyane, babu hawa babu gangara. Wa hasharnahum, mun tara mutane baki ɗaya, falam nugadir minhum ahada, ba mu ƙyale mutum guda ba. Ashe kenan babu wani ɗan adam da ya isa ya ƙi fitowa daga kabarinsa a lokacin da Allah Maɗaukaki zai yi kira. Wa hasharnahum falam nugadir minhum ahada. Wa uridu ala rabbika saffan.
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Wa uridu ala rabbika saffa, an bayyana mutane, ga mutane nan an bayyana su a fili, an tara su a fili. Waɗannan mutane an tattaro su, an zuba su a filin hisabi. Rabbika saffa, an sa sun yi sahu sahu. Sannan ake ce musu laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, yanzu dai kun dawo gare mu yanda muka halicce ku a farko, haka nan kuka dawo. Yanda ka zo duniya babu sutura, babu kaciya, to haka nan kake tsayawa a gaban Allah Maɗaukaki. Allah kuma yana tunatar maka yanzu gashi kun dawo kamar yadda muka halicce ku a farkon lokaci. Bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida, kai har ma riyawa kuke babu wa'adin haɗuwa lokacin da za a yi muku hisabi. Yawma idin yattabi'una da'iya la iwaja la.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Yawma idin yattabi'una da'iya, a wannan rana mutane suna bin mai kira, la iwaja lahu, babu mai karkacewa, inda sautin yake fitowa nan aka dosa. Wa khasha'atil aswatu lirrahman, muryoyin ‘yan adam sun yi tawali'u ga Allah Maɗaukaki. Fala tasma'u illa hamsa, baka jin komai face ƙaran tafiyar ɗan adam, rip rip rip, tafiya kawai ake. Allah ka samu cika da imani. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Anas bin Malik ya ba da labarinsa, hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 4760, Sahihu Muslim hadisi na 2806. Wani mutum ya ce, ya Nabi Allah, kaifa yuhsharu al-kafiru ala wajhihi?
Yaya Allah zai tada kafiri akan fuskansa? Domin jama'a, fitowar da suke daga kaburbura ba a siffa guda ba ne, kowa da irin siffan da yake fita daga kabarinsa. Allah ka samu yi kyakkyawan fita. Shi kafiri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan fuskansa ne zai fito. Kafiri da fuska, akan fuskansa zai ringa tafiya har ya isa filin hisabi. Lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan magana, sai wani mutum yake cewa: kaifa yuhsharu kafiru ala wajhihi? Ta ya za a yi a ce mutum ya yi tafiya akan fuskansa, ya Rasulullah? Faqala Mustafa, Annabi Muhammad ya ce: alaysa allazi amshahu fi dunya ala rijlaihi qadirun ala an yumshiyahu ala wajhihi yawm al-qiyamah? Wa ya bashi ikon tafiya a nan duniya akan kafafu guda biyu? Annabi ya ce to shi Allah da ya bashi ikon tafiya akan kafafunsa guda biyu a duniya, ashe ba zai iya bashi ikon ya yi tafiya akan fuskansa ba a ranar tashin kiyama? Al-imamu Qatada tabi'i ne, lokacin da aka karanta masa wannan hadisin, kafin malamin ya wuce, Anas bin Malik, sai da ya ba da amsa ya ce: bala wa izzati rabbina, wannan gaskiya ne, mun yadda da buwaya ta Allah mahaliccinmu. Lalle Allah da ya ba mu ɗan adam damar tafiya akan kafafunsa biyu, yana da damar ya ba mu kafiri ikon tafiya akan fuskansa a ranar tashin kiyama. Innahu laqadirun ala an yuhshira al-kafirina yawm al-qiyamati ala wujuhihim. Ayyuha al-habib, don Allah kai tunani, hal tasawwarta qabla an tara al-hayyata, kafin ka taɓa ganin macijiya tamshi ala batniha, in aka ce ma akwai halittar da ke tafiya akan ciki, babu mamaki sai ka yi gardama. Amma in ka ga wani maciji da kuma irin gudun da yake yi, babu mamaki gudun da yake yi a irin tafiyan da yake akan cikinsa, kai da kake da kafafu biyu wallahi ba ka iya kama shi. Innal ladhi ja'ala al-hayyata tamshi biduna arjuli sayuhshiru al-kafiru wa huwa yamshi ala wajhihi yawm al-qiyamah, innahu ala kulli shay'in qadir. Allah yana da ikon ya sanya kafiri yayi tafiya akan fuskansa a ranar tashin kiyama. Don haka yanda jama'a suke fita daga kaburbura siffofi ne daban-daban, jama'ar musulmi. Shi kafiri akan fuskarsa yake tafiya, in ji Allah Maɗaukaki. Ga hadisin manzon Allah da riwaya ta al-Imam Tirmidhi, hadisi na 3141, kitabu tafsir. Muhammad Nasiruddin al-Albani ya inganta shi a cikin al-Mishkat, hadisi na 5546. Yuhsharu an-nasu yawm al-qiyamati salasatu asnaf. Mutane za su fito ne daga kaburbura a ranar tashin kiyama akan siffa kashi uku. Sinfun mushat, kashi guda za su fito ne akan kafafunsu suna tafiya har su isa filin hisabi. Wa sinfun rukuban, wasu kuma Allah zai ba su damar hawa abin hawa. Za a kawo musu wasu dabbobi su hau daga lokacin da suka fito daga kaburburansu zuwa inda za a yi tsayuwa filin hisabi. Wa sinfun ala wujuhihim, wasu kuwa tun daga fitowa daga kaburburansu akan fuska za su riƙa yin tafiya har su isa wurin tsayuwa a filin hisabi, in ji Annabi Muhammad. Don haka ashe jama'a, fitan da suke yi daga kabari fita ce wadda ta dace da halinka. Me Allah ya faɗa mana a suratu Maryam? Yawma nahshurul muttaqina ila
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Sai kuma aka ce mene?
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Yawma nahshurul muttaqina, ranar da muke tattaro masu kiyaye dokokin Allah.
Kaga wanda ke kiyaye dokan Allah, yanda yake fita daga kabari wata siffa ce ta girmamawa. Allah ya ce na hashurul muttaqina ila rahmani wafda, yanda ka san manyan baki a ranar tashin kiyama, su waye bakin Allah? Su ne masu kiyaye dokokinsa. Don haka fita da suke daga kabarinsu fita ce ta girmamawa. Sun kiyaye Allah, don haka Allah Maɗaukaki ya ba su karama. Lokacin da suke fita daga kaburburansu, Allah Maɗaukaki ya ba su wata daraja ta musamman, yanda ya faɗa mana a suratu Fussilat: innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Innal ladina qalu rabbuna Allah, waɗanda suka ce Allah shine mahaliccin mu a nan duniya, bayan sun faɗi wannan kalma sun ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, thumma istaqamu ala hadhihi al-kalima, sannan suka tabbata akan abin da wannan kalma take karantarwa. Ba wai ka ce la ilaha illallah ka bar aiki da abin da kalma take nunawa ba. Waɗanda suka ce rabbuna Allah, Allah shine mahaliccin mu, thumma istaqamu, sannan suka daidaito akan tafarki na gaskiya, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku na sassaukowa gare su hatta lokacin fita daga kabari. Kafin mutumin kirki ya bar duniya, mala'ika zai zo ya masa albishir. Kuma lokacin da mutumin ƙwarai yake fita daga kabarinsa, mala'ika yana zuwa yana masa albishir: Allah ta khafu wa la tahzanu, babu tsoro gare ku, babu bakin ciki. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, albishiranku za ku shiga gidajen aljannan da aka ringa yi muku alkawarin su. Allah ka samu na ciki. Yuqaddimu al-mala'ika li ahli tuqa raka'iba min dawabi al-akhirah. Akwai wasu dabbobi na musamman, babu wanda ya san su sai shi Allah. Mala'iku za su kawo waɗannan dabbobi. Alaiha surujun min zahabin fayarkabul muttaqun. Ga siddi na zinari. Masu kiyaye dokokin Allah fitan su ke da wuya daga kabari za su hau kan wannan dabba. Wa yanṭaliquna biha fi ardil mahshar. Wannan dabba ita za ta kai mai tsoron Allah filin hisabi, hatta la yamshawna ala aqdamihim fi hadha al-yawm al-asib. Don haka mutumin ƙwarai bai ma tafiya da kafansa a ranar tashin kiyama. Allah ka sa kai ne gatan mu a wannan rana. Wa hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan? Suwaye ke samun wannan sakamako? Allah fa ya gaya mana yawma nahshurul muttaqina, ranar da muke tara masu kiyaye Allah. Shi yasa wani yema Abu Hurairah tambaya, me ake nufi da attaqwa ya Aba Hurairah? Allah yake yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda. Masu kiyaye dokokin Allah su ne fa ake musu irin wannan tara. To su waye waɗannan? Sai Abu Hurairah ya tambaye shi, hal mashaita ala tariqin fihi shawkun? Ka taɓa yin tafiya a hanyar da take da ƙaya? Hanya ce ga ta da ƙaya kuma kana tafiya a kan sawu. Ya taɓa aukuwa da kai? Qala na'am, ya ce ƙwarai. Fa qala, sai Abu Hurairah ya ce masa, fa ma za sana'ta idza ra'aita shauka? Kai ne kake tafiya a hanya, hanyar nan tana da ƙaya, to ya kake yi da ƙayoyin nan? Qala, sai ya ce ittaqaituhu, ina kiyaye su, sai in tsaga kafata in dubi inda ƙaya take in kauce in dora ta a can gefe. Abu Hurairah ya ce haka ake ko? Yace i har dai ka isa. Yace to zaka takawa, wannan shi ake ce ma takawa. Masu kiyaye dokokin Allah. Don haka in aka ce almuttaquna ba masu tsoron Allah kaɗai yake nufi ba. Almuttaquna waɗanda suke kiyaye dokokin Allah Maɗaukaki.
A duniya inda Allah yake babu kyau sai su nisance shi, abinda Allah yake yana da kyau su kusance shi, haka suka dinga rayuwarsu har zuwa mutuwa. Abu Hurairah ya ce to in ka yi haka makomarka kenan a ranar tashin kiyama. Ka duba littafin al-Imam Tirmidhi, hadisi na 2494, sifatul qiyama, hadisin yana sahihul jami' as-saghir, hadisi na 840. Kuma akwai hadisin al-Imam Muslim. Al-Imam Muslim ya ruwaito hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wanda yake cewa yub'athu kullu abdin ala ma mata alaihi. Ka duba sahihu Muslim hadisi na 2878. Za a tada kowane mutum ne akan halin da ya mutu yana kai. Duk halin da kake da shi akan wannan hali za ka tashi a ranar tashin kiyama, in ji manzon Allah. In mutumin kirki ne kai, to za ka tashi cikin mutanen kirki. In mutumin banza ne, Allah shi kiyaye. To haka nan mutum yake tashi cikin mutanen banza. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ana sayyidu waladi adama yawmal qiyama, ni ne shugaban 'yan adam a ranar tashin kiyama, wa ana awwalu man yanshaqqu anhu al-qabr, ni ne mutum na farko wanda ƙasa za ta tsage ya fito a ranar tashin kiyama. Waye mutum na farko wanda zai fito daga kabari? Shine manzon Allah. Wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'i. Ka duba sahihu Muslim hadisi na 1178 da littafin Abu Dawud hadisi na 4763 da Sunan Tirmidhi hadisi na 3615. Manzon Allah shine mutum na farko wanda zai fito daga kabarinsa kafin kowane ɗan adam a ranar tashin kiyama. Wannan wata daraja ce ta musamman. Kuma akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda ke cikin riwaya ta al-Imam Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innakum tuhsharuna yawmal qiyama, za a tada ku a ranar tashin kiyama hufatan uratan gorla, za a tada ku babu mai takalmi, babu mai sutura a jikinsa, babu ma mai kaciya. Annabi bai ce ya ku musulmai ba, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Wa awwalun nasi yuqta yawmal qiyama, ba kuma haka za a tafi filin hisabi ba, Allah zai ba mu wasu sutura. Mutum na farko wanda za a bashi sutura shine Annabi Ibrahim alaihi salam, inji Annabi Muhammad. Bukhari, ka duba hadisi na 6524, Sahihu Muslim hadisi na 2860. Don haka tabbas Annabi Ibrahim shine mutum na farko wanda zai samu sutura a lokacin da yake fita daga kabarinsa. Ga riwaya ta Abdullahi bin Abbas wanda al-Imam al-Baihaqi ya kawo a cikin Shu'abul Iman. Awwalun nasi yuksa min al-jannati yawm al-qiyama Ibrahim alayhi salam wa yu'ta bi fa uksiya hulla min al-janna. Annabi ya ce mutum na farko da za a bashi sutura shine Annabi Ibrahim alayhi salam. Bayan an ba mu Annabi Ibrahim, sannan a kira ni a bani na wasu turan sanya. Wannan kuma falala ce ta Allah Maɗaukaki. Don haka tabbas mutane za su fito daga kaburbura a siffa daban-daban, wani zai fito ne a siffa mai kyau, wani kuma zai fito ne a mummunan siffa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dunkula maganar ya ba mu ita cikin hikima, ya ce yub'athu kullu abdin ala ma mata alaihi, za a tada kowane mutum ne akan halin da ya mutu. Don haka wannan tunani ya rage gare ka. Yaya za ka fito daga kabarinka? Sai ka dubi halinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kafirai za su fito ne akan fuskokinsu, kuma akan fuskokinsu ɗin nan za a riƙa jin su har zuwa filin hisabi. Akwai hadisi wanda ke cikin littafin al-Imam Tirmidhi, hadisi na 2494.
Yana Sahihul Jami'i Saghir, hadisi na 840. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce yuhsharul mutakabbiruna yawmal qiyama amsal zarri fi suwarir rijal. Masu girman kai su ma akwai siffan da suke fitowa daga kaburburansu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah zai mai da su halittarsu ta zama kankanuwa kamar ta kiyashi. Duk mutumin da ya mutu yana da girman kai, to idan Allah ya yi umarni mutane su fito a ranar tashin kiyama, to zai fito ne da kankanuwar halitta. Annabi ya ce girman halittarsa kamar kiyashi. Ya ga shahumu zullu min kulli makan, kaskanci yana lulluɓe su ta kowane sashi. Domin idan mutum ya tashi a siffa ta kiyashi, jama'a kuwa suna fitowa daga kaburbura ana gudu za a tafi filin wurin tsayuwa, kaga taka waɗannan mutanen za a yi. Uquba ta farko ga mai girman kai kafin ma a kai ga yi masa hisabi. Allah shi mana kariya. Mutumin da ya zama siffansa ita ce bara, roƙo da samu da rashi, shi yana bara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zalar rajulu ya nasa, mutum ya zamanto ya mai da bara ita ce sana'arsa, ya dinga roƙon mutane, yana cikin larura ko babu larura, hatta ya ake yawmal qiyama wa laysa fi wajhihi muz'atu lahmin. A ranar da ake fitowa daga kaburbura, shi wannan mutumin zai fito fuskarsa babu nama, in ji manzon Allah, kashi ne kawai. Hadisin yana cikin littafin al-Imam Bukhari. Akwai riwaya ta Abdullahi dan Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bambanta bara na larura da bara wanda aka hana. Man sa'ala wa lahu ma yughnihi, wanda yayi roƙo alhali yana da abin da zai wadata shi. Ashe idan ba ka da hali daidai ne ka yi roƙo, amma idan kana da wadata sai ka yi roƙo. Ja'at, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fuskarsa za ta zo a ranar tashin kiyama khamushan aw kaduhan fi wajhihi yawm al-qiyama, fuskansa babu nama ko kuwa fuskansa duk an yakushe. Yana cikin riwaya ta al-Imam an-Nasa'i kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito. Mutumin da ya saci dukiyar gwamnati fa, shi ma akwai yanda yake tashi a ranar tashin kiyama. Kaga duk halin da ka mutu a kai, akan wannan hali zaka tashi a filin hisabi. Allah maɗaukaki ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani ya ce wa ma kana li nabiyyin an yaqul.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Wa ma kana li nabiyyin an yaqul, bai yiwuwa ga annabin Allah ya saci dukiyar hukuma. Wannan hali bai dace ga annabawa ba. An tafi yaƙi an samu ganima, a ce annabin Allah ya saci dukiyar ganima, bai yiwuwa. Wa man yaghlul, duk wanda ya saci dukiyar hukuma, ya ati bima galla yawmal qiyama, zai taho da wannan kayan a ranar tashin kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. A wannan rana bayan an tashi a filin hisabi, Allah zai biya kowane rai abin da ya aikata, wa hum la yuzlamuna, alhali ba a cutansu. Al-gulul shine cin dukiyar hukuma. Qatada yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam idza ganima magnaman ba'atha munadiya. Idan an tafi yaƙi a zamanin manzon Allah, idan aka tafi yaƙi sai aka ci ganima, to annabi yakan tura wani wanda zai riƙa yin shela cikin mutane. Wannan zai riƙa cewa ala, ya ku mutane ku sani, la yaghullanna rajulun makhitan fama dunahu. Kada a samu musulmi Ya ɓoye dukiyar gwamnati, ko da a ce allura ne ko abin da ya kasa allura. Ala, ku sani, la ya gullanna rajulun ba'iran, kada a samu mutum ya ɓoye ya yi satar raƙumi, fa ya ce bihi ala baharihi yawmal qiyama, don kuwa wanda duk ya saci wata dukiya ta hukuma, a lokacin da jama'a suke fita daga kaburbura, zai tashi ne yana ɗauke da wannan dukiyan da ya sata, zai yi dakonsa har zuwa filin hisabi. Ala la yagullanna rajulun farasa, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sa a yi shela, ku sani, kada a samu musulmi ya saci doki, fa ya'ti bihi ala bahrihi yawmal qiyama, don kuwa duk wanda ya saci doki, to fa zai taho da wannan dokin yana ɗauke da shi a gadon bayansa a ranar tashin kiyama. Annabi ya ce lahu hamhama, dokin yana haniniya. Idan mutum ya saci raƙumi, to zai taho da wannan raƙumin yana da kwansa a gadon bayansa, sai ya taho filin hisabi. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Don haka Abu Mas'ud al-Ansari wata rana yana cikin sahabban Annabi Muhammad. Abu Mas'ud al-Ansari yana cikin al-ashara al-mubashshiruna bil janna, sahabban Annabi Muhammad 10 waɗanda aka yi musu albishir da samun aljanna. Yana cikin mahaddata alqur'ani tun zamanin Annabi Muhammad yana da rai. Abu Mas'ud al-Ansari ya ce ba asali Rasulullahi sa'iya, wata rana manzon Allah ya kira ni ya ce to zan aike ka, ka je unguwa kaza ka taro mana zakka. Sun makala sai ya ce in tsali Aba Mas'udin, ka ji saƙon da na baka, ka je unguwa kaza ka karɓo min zakkanta ka zo da shi. Lokacin da Abu Mas'ud zai wuce sai ya ce dakata, Abu Mas'ud, kafin ka tafi, la alfiyannaka yawmal qiyama, zan maka gargaɗi kada fa ranar da ake busa ɗin nan, ranar da mutane suke fitowa daga kaburbura, kada in same ka a wannan rana ta ji'uwa ala baharika ba'irun min iblis sadaqa lahu ru'a'un fi kad galantahu. Kada fa a samu kai kuma ka fito daga kabarinka kana ɗauke da raƙumin zakka ka ɓoye. Lokacin da na tura ka ka taro zakka sai ka ɓoye raƙumi guda. To fa in ka ɓoye raƙumi guda, ka tabbata lokacin da za a fito daga kabari za ka fito ne kana ɗauke da wannan raƙumi har ka je filin da za a tsaya a yi hisabi gaban Allah maɗaukaki. Kafin ya tafi Annabi ya masa wannan gargaɗi sai ya dakata. Sai ya ce Annabi me ka faɗa? Manzon Allah ya maimaita sai ya ce idan la an to ba zan tafi ba, ba zan je in karɓo zakkan ba. Kala sai Annabi ya ce idan la ukrihuka, ne ma kuma ba zan tilasta ka ba. Ba zan tilasta ka ba. Shi kuma ya ce to ni kuma ba zan je ba. In dai in na tafi abin da ya ɗan ɓatan nan to zan taho da shi a filin hisabi, to ba zan je ba. Hadisin yana cikin littafin al-Imam Abu Dawud. Don haka jama'a, duk abin da mutum ya aikata akan wannan siffa zai tashi a ranar tashin kiyama. Akwai hadisin da Annabi ke cewa la yuhibbul mar'u qauman illa hushira ma'ahum, babu wani mutum da zai so halin wata jama'a face Allah ya tada shi cikin wannan jama'a a ranar tashin kiyama. Don haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'u Fatawa mujallal na 7 ya yi maganganu masu yawa game da yadda mutane za su fito daga kaburburansu. Ya ɗauko bayanai na malaman sunna, misali al-Imam Qatada fassaran da yayi inda Allah maɗaukaki yake cewa uhshurul ladina zalamu wa azwajuhum.
احشر الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فهدوهم إلى صراط الجحيم.
min dunillahi Waqifuhum innahum mas'ulun.
وقفوهم مسؤولون.
Al-Imam Qatada ya kawo waɗannan ayoyi inda Allah maɗaukaki yake cewa uhshurul ladina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'buduna min dunillah. Allah yana cewa mala'iku ku tattaro waɗanda suka yi zalunci da su da ma'auransu da abin da suka bauta ma wanda ba Allah ba, ku tara su, ku tattaro azzalumai da ire-irensu, shine azwajahum. Sai ya ɗauko maganar Sayyidina Umar, Umar bin Al-Khattab, halifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sayyidina Umar ya ce su waye ake nufi da azwajahum? Ana nufin nubara'uhum, ire-irensu, yadda annabi ya ce la yuhibbul mar'u qauman illa hushira ma'ahum, babu wanda zai so halin wata jama'a face tare da ita Allah maɗaukaki yake ta da shi a ranar tashin kiyama. Sayyidina Umar ya ce halin da ka mutu a kai da wannan hali za ka tashi, kuma a cikin ƙungiyar masu irin wannan hali za a ta da kai har a kai ku filin hisabi. Wa hadha sabitun an Umar, wannan fassara ta tabbata daga Sayyidina Umar, halifa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuma an samu hadisi wanda Sayyidina Umar ya kawo shi marfu, da kuma riwaya ta Abdullah ibn Abbas inda yake cewa wa ashbahahum, inda Allah ya ce uhshurul ladina zalamu wa azwajahum, ku tattara azzalumai da ma'auransu. Ma'auransu ana nufin ire-irensu. Wannan ita ce fassarar al-Imam Qatada da al-Imam Kalbi yake cewa kullu man amila bi misli amalihim, duk wanda ya aikata wani aiki irin na wata jama'a to zai tashi ne tare da wannan jama'a a ranar tashin kiyama. Fa ahlul khamri ma'a ahlil khamri, mashaya giya za su tashi ne a ƙungiyar mashayan giya. Wa ahlul zina ma'a ahlil zina, mazinata za su tashi ne a ƙungiyar mazinata. Wa kullu kafirin ma'ahu shaytanuhu fi silsila, kowane kafiri yana tashi tare da wato shaiɗaninsa, an haɗa su a sarƙa guda, an ɗaure su wuri guda. Alfajiru ma alfajir wasalihu ma salih, mutumin ƙwarai ya tashi tare da mutumin ƙwarai, mutumin banza ya tashi tare da mutumin banza. Wa yulhaqu kullu mar'in bi shi'atihi, al-yahudi ma al-yahud, wan nasrani ma an-nasara wa a'wanu zalama kama ja'a fil athar. Idan mutum ba Yahude ne zai tashi tare da Yahudawa, Kirista ya tashi tare da Kiristoci, wanda ya taimaki azzalumai shi ma ya tashi tare da azzalumai. Yadda hadisi ya taho, annabi ke cewa idza kana yawmul qiyama qila ayna zalama wa a'wanuhum. Allah zai yi tambaya ina azzalumai, ina mataimakansu. Fayujmi'una fi tawabitin min nar, a tattara su a cikin wasu akwatuna na wuta, thumma yuqzafu bihim fi nar, sannan ayi jifa da su cikin wutar jahannama. Allah shi mana kariya. Don haka mutumin kirki yana tashi ne da siffa na mutanen kirki. Wannan yana daidai da maganar da annabi yayi cewa jini wal urfu urfun miski, amma kuma kamshinsa yana kamar kamshin almiski, hadisin al-Imam Muslim. Don haka wanda ya mutu ana yaki zai tashi ne da wannan siffa na mayaka, haka wanda ya mutu ana aikin haji zai tashi ne da a cikin al-ihram yana kuma talbiya. Ashe yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yadda mutum ya mutu haka nan ake ta da shi. Halin da ka mutu a kai, akan wannan hali ake ta da kai. Yanzu ne za mu kai ga fassarar wannan aya. Allah maɗaukaki ya ce allazina ya'kuluna riba. Fassara ta farko, waɗanda suke cin riba a wani la yaqumuna, ba sa fitowa daga kaburbura, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, face kamar mutum yadda wanda aljani ya shafe shi yake tashi. Wanda aljani ke shi a nan duniya za ka ga yana faɗuwa, shi mana kariya. Abu na biyu da wannan aya take karanta shi ne tabbatar da aqidar cewa babu shakka aljani yana shiga jikin mutum.
Wannan aya tana nuna haka. Alladhina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin riba, la yaqumuna, ba sa miƙewa, ba sa tashi daga kaburburan su a ranar tashin kiyama, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu, face kamar yanda wanda aljani ya buge shi, min almasi, ya taba shi da wato hauka, yanda yake tashi haka wannan mutumin yake tashi shi ma daga kabarinsa. Ashe aljani yana buge ɗan adam. Wannan shi yasa malamai suke cewa hakika aljani yana da damar shiga jikin ɗan adam. Ka duba littafan tafsiri na malaman sunna. Da farko ka duba littafin al-Imam Tabari a tafsirinsa, mujallal na 3, shafi na 101, ya ce abin da Allah yake nufi la yaqumuna fil akhirah min quburihim, waɗanda suka mutu suna cin riba ba su tuba ba, ba sa miƙewa daga kaburburansu a ranar tashin kiyama, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, face kamar yanda mutumin da aljani ya buge shi yake miƙewa, haka su ma za su miƙe daga kaburburansu. Wa ya'ani bi zalika yatakhabbathu ash-shaytanu fi dunya, wa huwa alladhi yatakhabbathu fa yasra'uhu min al-mass, ya'ani min al-junun, in ji al-imam at-Tabari. Ashe aljani yana iya shiga jikin ɗan adam har ya kada shi. A fassaran shugaban malaman tafsiri shine al-Imam Tabari, Allah ya masa rahama. Wal ma'ana min quburihim yana nufin a ranar tashin kiyama mutumin da ya mutu yana cin riba bai tuba ba, to fa yadda yake tashi daga kabarinsa kenan a siffa ta wanda aljani ya buge shi. In ka dawo ga tafsirin al-Imam al-Qurtubi, shi ma haka nan ya faɗa. Ka duba mujallar na 3, shafi na 355, ya ce al-ma'ana min quburihim. Thumma qala fi hadhihi al-aya, wannan aya ta suratul Baqara ana samun dalili ala fasadi inkari man ankara sar'a, wanda duk ya musanta cewa aljani bai shiga jikin ɗan adam, to wannan aya hujja ce a kansa, inji al-Imam al-Qurtubi. Min jihatil jinni wa za'ama annahu min fi'l al-taba'i wa anna ash-shaytan la yasluku fil insan wa la yakunu minhu massun. Wanda duk yake da awan cewa hauka tana yiwuwa ne a dalilin wata cuta ko canjin ɗabi'a na ɗan adam, ba wai a dalilin shedan ya shiga jikin mutum ba. Wanda ke da awar cewa shedan bai iya shiga jikin ɗan adam, wannan aya hujja ce da ake yi a kansa, in ji al-Imam al-Qurtubi. Haka nan in ka duba tafsirin Ash-Shawkani, al-Imam Ash-Shawkani, mujallad na farko, shafi na 445, ya ce qauluhu illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, ay illa qiyaman ka qiyam alladhi yatakhabbathu, wal khabatu ad-darbu bighayri istiwa ka khabat al-ashwa, wa huwa al-masru' wal masu al-junun. Don haka waɗannan malamai na tafsiri kowannen su ya tabbatar da cewa babu shakka aljani yana da damar shiga jikin ɗan adam har ma ya saka masa taɓin hankali. Haka nan in ka duba tafsirin al-Imam al-Qasimi, mujallal na 2, shafi na 263, ya ce la yaqumuna min al-mass alladhi bihim illa kama yaqumu al-masru min jununihi. Wanda ya mutu yana cin riba bai tuba ba, ranar tashin kiyama yana fitowa ne daga kabarinsa a siffar mutumin da aljani ya buge shi. Wal ma'ana annahum yaqumuna yawm al-qiyama mukhbalina kal masru'in. Wanda ya mutu yana cin riba zai tashi a ranar tashin kiyama yana da taɓin hankali. Abinda Allah yake nufi kenan da wannan magana, Allah shi mana kariya. In ka duba tafsirin al-Imam al-Alusi, haka ne ya faɗa, ya ce illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, ay illa qiyaman ka qiyam al-mutakhabbat al-masru' fi ad-dunya min al-mas, ay al-junun. Yuqalu massa ar-rajul fa huwa mamsus idza janna, wa asluhu al-mass bil yadi, wa summiya bihi li anna ash-shaytan qad yamassu ar-rajul wa akhlaquhu musta'idda lil fasad fatufsid wa yahsudu al-junun. Al-imam al-Alusi yake cewa babu shakka shedan yana da wannan dama, Allah maɗaukaki ya masa tsarin halittarsa yanda yana iya taɓa jikin ɗan adam ya sa masa cuta ko ya ɓata tarbiyyar mutum ko ma ya lalata lafiyar ɗan adam. Waɗannan
Abubuwa ne da Allah Maɗaukaki ya ba mu shaidan dama ya yi su. In ka duba tafsirin Fakhrul Razi, at-tafsirul Kabir, ya ce yaqulu an-Nasafi la yaqumuna idza bu'ithu min quburihim. Abinda Allah ke faɗa shine wanda ya mutu yana cin riba to ba zai tashi daga kabarinsa ba illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytan, ay al-masru wal khabatu ad-darbu ala ghairi istiwa. Yace min al-masti ay min al-junun, la yaqumuna min al-masti kana bihim illa kama yaqumu al-masru. Yanda kasan wanda aljani ya buge shi in ya tashi baya tashi wato a siffa a madaidaiciya, to haka nan mutumin da ya mutu yana cin riba baya tashi a ranar tashin kiyama a kyakkyawan siffa, yana tashi ne da siffa ta mahaukaci. Haka nan Abu Hayyan al-Andalusi shi ma ya faɗa a tafsirinsa at-tafsir al-Bahr al-Muhit, ya ce zahirul aya anna ash-shaytan yatakhabbathu al-insan. Abinda ayan nan take nufi shine shaytan bi ma'ana aljani yana da damar ya sanya ma dan adam hauka. فقيل ذلك حقيقة هو من فعل الشيطان بتمكين الله له تعالى له من ذلك في بعض الناس. Allah ya ba mu Iblis damar haka, saboda haka yana da ikon ya sanya ma ɗan adam hauka, yana da ikon ya shiga jikin ɗan adam. Haka nan in ka duba tafsirin al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala da yake fassara wannan aya, ya ce la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas ay al-junun, yuqalu massa ar-rajul fa huwa mamsus idza kana majnuna. Wanda ya mutu yana cin riba zai tashi ne da taɓin hankali a ranar tashin kiyama. Ka gangaro kan tafsirin Ibn Kathir, mujallar na farko, shafi na 326, ya ce ma'anarsa la yaqumuna min quburihim yawm al-qiyama illa kama yaqumu al-masru hala far'ihi wa takhabbut ash-shaytan lahu, wa dhalika annahu yaqumu qiyaman munkara. Wanda ya mutu yana cin riba zai tashi ne a mummunan siffa a ranar tashin kiyama, a siffar mutumin da aljani ya buge shi. Wannan ita ce fassarar Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yake cewa akilur riba yub'athu yawmul qiyama majnunan yukhnaq. Wanda ke cin riba za a tada shi ne a ranar tashin kiyama yana da siffan mahaukaci. Sannan kuma ba wai zai tashi da siffan mahaukaci ba, zai tashi ne ana makure shi. Bayan ya tashi da taɓin hankali, sannan yana tafiyan zai ji an makure shi kamar zai mutu, ya faɗi yana shure-shure, shine siffan wanda aljani ya buge shi. Sannan a sake shi ya sake tashi yana tangal-tangal, yana tafiya a sake makure shi, gashi bayi da cikakken hankali kuma gashi bayi da cikakken lafiya. In ji Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Rawahu Ibnu Abi Hatim qala wa rawa عن عوف بن مالك وسعيد بن جبير والسدي والربيع بن أنس وقتادة ومقاتل بن حيان نحو ذلك. Waɗannan malamai dukkan su tabi'ai ne, sun yi irin wannan fassara ta Abdullahi dan Abbas. Haka nan Ibn Juzzi al-Kalbi yake cewa ajma al-mufassirun, malaman tafsiri kaf fahimtar su ta zo ɗaya, suna cewa inna ma'ana la yaqumuna min quburihim fil ba'th. Menene fassarar wannan aya? Ibn Juzzi ya ce kaf malaman tafsiri a tsawon tarihi sun ce abin da ayar nan take nufi shine wanda ya mutu yana cin riba ba zai tashi daga kabarinsa ba a ranar tashin kiyama illa kal majnun, face zai tashi ne a siffa ta mahaukaci. Wal masu da aka ce wanda aljani ya taɓe shi ana nufin aljunun. Wa ma qalahu haqqun falam yukhalif fi dhalika ahadun min al mufassirin. Ba za ka taɓa samun wani malamin tafsiri wanda ya ba da fassara wacce ta saba wannan da muka gabatar ba. Malamai suna cewa haƙiƙa aljani yana da daman shiga jikin ɗan adam. Shi yasa Bin Baz, Allah ya ji kanshi, daga cikin manyan malamai da aka yi a wannan zamani, akwai littafinsa da ake kira Majmu'u Fatawa wa Maqalatin Mutanawwi'a. Ka duba mujallar na 3, shafi na 299 har zuwa 308. Bayan ya yi martani ga mutumin da ke da'awar cewa aljani bai iya shiga jikin ɗan adam, a ƙarshen maganarsa yake cewa as'alullah bi asma'ihil husna, ina roƙon Allah ta tawassuli da sunayensa masu kyau, wa sifatihil uliya, Da siffa wa sifatihi al-ula, da siffofinsa maɗaukaka, an yuwaffiqana, ya daidaita mu, wa sa'iril muslimina lil fiqh fi dinihi, ya ba mu fahimtar addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa sabati alaihi. Bayan ya ba mu fahimta, Allah ya tabbatar da mu akan wannan addini har mutuwa. Wa an yamunna alaina jami'an bi isabati al-haqq fil aqwali wal a'mal. Allah ya mana baiwa, ya sa mu dace, in za mu yi magana, maganan mu ta dace da gaskiya, in za mu aikata wani aiki, aikin mu ya dace da gaskiya. Wa an yu'idana, kuma muna roƙon Allah ya tsare mu, wa jami'il muslimin, da dukkan musulmai, min alqawli alaihi bi ghairi ilmin. Kada a waye gari muna sunan malamai mu riƙa yin ƙarya muna jingina ta ga Allah maɗaukaki. Wa min inkari ma lam nuhitu bihi ilma. Allah shi mana kariya kada mu ki abin da ilimin mu bai kai sanin shi ba, domin shi ma bala'i ne ka musanta abin da ilimin ka bai kai ka san shi ba. Innahu waliyyu zalika wal qadiru alaihi. Yayi wannan addu'a domin babu shakka aqidar malaman sunna kenan cewa aljani yana da daman shiga jikin ɗan adam ya cutar da shi. Wannan shine zaka samu a littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Zadul Ma'ad, mujallal na 4, shafi na 66. Shine zaka samu bayanin da Sheikhul Islam yayi a cikin Idahu Dalala fi Umumir Risalati lis-Saqalain. Zaka samu wannan risala din ma a cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 19, shafi na 9 zuwa shafi na 12. Sheikhul Islam yake cewa ankara ta'ifatun min al-mu'tazila. A tsawon tarihin musulunci, waɗanda suka musanta cewa aljani yana iya shiga jikin ɗan adam su ne waɗanda suke da aƙidar al-i'tizal, mu'tazila, ba malaman sunna ba. Ba a taɓa samun malamin sunna wanda ya musanta wannan ba. Dukhulul janni fi badnil masru'i wa in kanu mukhti'ina fi zalika. Wa lihadha zakar al-Ash'ari, don haka in ka duba littafin al-Ash'ari da ake kira Maqalatu Ahli Sunna wal Jama'a, yake cewa innahum yaquluna, kaf malaman sunna tun daga kan sahabban Annabi Muhammad zuwa ga tabi'ai da malaman farko suna cewa innal jinni
yadkhulu fi badnil masru, aljani yana iya shiga jikin ɗan adam har ma ya kada shi, kama kala ta'ala, yadda Allah ya faɗa a cikin wannan aya: allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. In ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal na 24, shafi na 276 zuwa 277, Sheikhul Islam ya ce wujudul jinni sabitun bi kitabillahi wa sunnati rasulihi. Samuwar aljani abu ne wanda ayar Alqur'ani ta tabbatar, hadisan manzon Allah sun tabbatar. Sannan wattifaqu salafil umma wa a'immatuha, wattifaqu salafil umma wa a'immatiha, ma ittifaqi na fahimtar malaman sunna magabata.
Sannan ka yadda dukhulul jinni fi badnil insan sabitun bittifaqi a'immati ahli, take aqidar malaman sunna, babu wani malamin sunna wanda ya taba musanta haka, kama qala ta'ala, yadda Allah ya faɗa a cikin wannan aya: allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ga hadisin da ya zo cikin hadisi ingantacce, riwaya ta al-Imam Muslim: inna ash-shaytana yajri min ibni adama majra dami. Shaytan yana gudana jikin ɗan adam, inda duk jini ke shiga to shaytan yana iya shiga, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ga maganar al-Imam Ahmad bin Hanbal da ake masa tambaya, aka ce inna aqwaman yaquluna innal jinni la yadkhulu badan al-masru. An tambayi al-Imam Ahmad bin Hanbal, ga wasu mutane suna cewa aljani bai shiga jikin wani bare har ya kada shi. Fa qala, sai ce: ya bunayya, yakzibuna, waɗannan ƙarya suke. Huwa za ya takallamu ala lisanihi. Babu shakka aljani yana iya shiga jikin ɗan adam har ma yayi magana da harshen ɗan adam. Wa hadha alladhi qalahu amrun mashhur. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wannan magana ta al-Imam Ahmad bin Hanbal magana ce wadda ta shahara, magana ce ta malaman sunna. Don haka Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, yaron al-Imam Ahmad bin Hanbal, ya masa tambaya, ya ce ga fa abin da wasu mutane suke faɗa.
An samu waɗanda suke cewa aljani bai iya shiga jikin mutum, ya ce a'a, ya kai ɗana, ƙarya suke yi, in ji al-Imam Ahmad bin Hanbal. Sheikhul Islam ya ɗauko wannan magana ya sanya ta a cikin littafinsa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi magana a cikin Zadul Ma'ad, mujallal na 4, shafi na 68 zuwa 69, yana ba da labarin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yana cewa Allah ya bashi damar yin magana da aljanu akan harshen mara lafiya. Kana yukhatibu al-jinna wa ya'ibuhu wa yanhahu an zulmi, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Yace Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah har yakan iya magana da aljani da ke jikin mara lafiya, ya masa wa'azi, ya hana shi, ya ce ka fita daga jikinsa, kuma wannan mara lafiyan ya samu sauƙi, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ka duba littafin al-Imam Ahmad al-Musnad, mujallal na 4, shafi na 216, ya kawo hadisi ingantacce, labarin Usman bin Abil As lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi yayi shugabanci, ya kawo kukansa ga manzon Allah, yake cewa: "Ya Rasulullah, hala shaytanu baini wa baina salati wa baina qira'ati, shaytan ya shiga jikina har ma yana hana ni sallah, yana hana ni karatu." Manzon Allah yake: "Zaka shaytanu yuqal lahu Khinzab, wannan wani aljani ne, kaji sunansa Khinzab. Fa idza anta hasastahu, da zaran kaji alamar wannan aljani ya zo, fa ta'awwaz billahi minhu, ka nemi tsarin Allah, wasful an yasarika salatan, kayi tofi ta hagunka sau uku. Fa in fa'alta zalika, in ka aikata haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa azhabahu Allahu anka, Allah zai kawar maka da wannan damuwa. To Usman bin Abil Asi ya ce: fa fa'altu zalika, na aikata abin da manzon Allah ya umarce ni da yi. Fa azhabahu Allahu azza wa jalla anni, sai ko Allah ya raba ni da wannan aljanin. Ka duba littafin Ibn Majah, Kitabu Tib, Sunan Ibn Majah, Kitabu Tib, hadisi na 3548. Don haka Muhammad Nasiruddin Al-Albani yake cewa hadisi ne ingantacce. Ka duba Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 2858. Ba shi kada ya inganta hadisin ba, akwai Al-Busiri a cikin littafin sa Misbahu Zujaja, mujallal na 4, shafi na 36. Bayan Albani ya ce hadisin yana da inganci, sai ya ce: wa fil hadisi, wannan hadisin ya tabbatar mana wata hujja, dalalatun sarihatun ala anna shaytana qad yatalabbasu al-insana wa yadkhulu fihi walau kana mu'minan salihan. Wannan hadisi ya tabbatar mana cewa ashe aljani yana iya rikitar da ɗan adam har ma ya shiga jikinsa, kuma ko da mutumin nan mutumin ƙwarai ne, ko da musulmi ne, salihi ne, aljani yana iya samun damar shiga jikinsa, in ji Albani. Saboda ga sahabin manzon Allah Usman bin Abil Asi, yana cikin manyan sahabban Annabi Muhammad waɗanda Annabi ya ba su mukami, ya kawo kukansa ga manzon Allah, ga aljani ya shiga jikinsa, manzon Allah ya karantar da shi abin da zai yi. Kaga ashe don kana mumini, don kana mutumin ƙwarai, baka kukuta daga haɗarin aljani ya shiga jikinka. Ba abin mamaki ba ne tunda ya faru ga sahabin manzon Allah. Abin da Albani ya faɗa gaskiya ne bisa hujja. Hadisai suna nan bila adadin. Ka duba maganar da Ibn Hajar ya a cikin Fathul Bari, mujallal na 10 shafi na 115, da maganar da Ibn Kasir ya yi a cikin Albidayatu wan Nihaya, littafin tarihin sa, mujallal na 6, shafi na 298. Akwai littafin da aka rubuta, Ahkamur Ruqa wa Tama'im. Wannan littafi yana da kyau musulmi ya mallake shi. Ka duba shafi na 121 zuwa 122. Ga littafin al-Imam Suyuti da ake kiransa Liqaqul Mirjan fi Ahkamil Jan, ka duba shafi na 134 zuwa 135. Ga littafin Ar-Ruh na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, shafi na 216. Akwai wani littafi da wani malami da ake kiransa a Sheikh Muhammad Al-Hamid ya rubuta, sunansa Rududun ala Abatil. Ka zo mujallar na 2, shafi na 135, inda ya ba da misalai waɗanda za su tabbatar maka cewa aljani babu shakka yana iya shiga jikin ɗan adam, kamar yadda ayar Alƙur'ani ta tabbatar da kuma hadisan Annabi Muhammad. Yace kana jinnu ajsaman latifa, aljanu halittar su ba irin tamu bace. Aljani yana da halitta, halittar mai sauƙi, ba kamar halittar mu mai tsanani ba. Halittar ɗan adam kana iya taɓawa, halittar aljani kuwa halitta ce wanda take latifa. Don haka abu ne mai sauƙi ka yadda Lam yamtani aqlan wala naqlan sulukuhum fi abdani bani adam. Wancan halittansa latifa ce, tana da laushi. Shi dan adam kuwa halittarsa tana da ƙarfi. Wanne ne zai iya shiga jikin wanne? Kaga kenan halittar aljani tana iya shiga jikin halitta ta dan adam, domin halittarsa tana da sauƙi akan halitta na dan adam. Yace fa innal latifa yasluku fil kasif. Wato gwaji ya gwada mana yau da gobe da kuma wato basira da ɗan adam ya samu, mun iya fahimtar cewa halitta mai sauƙi tana shiga halitta mai kauri. Kal hawa masalan, misalin iska, ya da fi abdanina, yana shiga jikinmu. In ka ja numfashi, iska na shiga jikinka, ya shiga har huhunka ya fito ko? Iska yana shiga hatta cikinka, hatta hanjinka, iska yana shiga sassan jikinka, saboda ita iska halitta ce mai sauƙi, don haka tana iya shiga jikinka. Sai ba da wani misali ya ce wa kannari tasluku fil jamar, kamar wuta ne yadda take shiga jikin garwashi. Garwashi abu ne mai tauri, amma wuta fa ba ka iya taba ta, abu ne mai laushi. Amma kaga yadda wuta ke ratsa jikin garwashi, to haka nan iska ke ratsa jikin dan adam. Sai ya kawo misali kuma ya ce wa kal kahraba tasluku fil aslab, yanda wutar lantarki yake bin jikin waya. Bal sai ya ce kai wa kalma'i, kamar ruwa, fil uturba wa rimal, yanda ruwa ke shiga cikin wato turbaya, yanda ruwa ke shiga yashi, wa thiyab, ruwa ya shiga cikin sutura ya wanke kayan naka. Ma'anahu laysa fi taqati kal hawa'i wa kal kahraba. Yace kamar misali yanda iska ke shiga jikin dan adam, kaga ai akwai ƙofa. To amma yanzu in aka tambaye ka yadda lantarki yake shiga jikin waya, shin akwai ƙofa? Babu wata ƙofa da zaka ce akwai. To yadda kuwa har Allah ya ba wa lantarki damar shiga jikin waya, me ya hana ya juzu lil jinni an yadkhulu fi nasi? Li anna al jinna ajsamu raqiqa, falaysa bimustankir an yadkhulu fi jawfi al insan fi huruqihi kama yadkhulu al ma wa ta'am fi batn al insan, wa huwa aqsam min ajsam al jinni. Tunda halitta ta dan adam halitta ce mai ƙarfi, halitta ta aljani halitta ce mai laushi, ba abin mamaki ba ne a ce halittar aljani ta shiga jikin halitta ta dan adam. Ya ba da misalai waɗanda hankali ke kamawa, sai ka nemi littafin nasa Rududun ala Abatil, Allah ya ji kansa, ana kiransa Sheikh Muhammad Al-Hamid. Haka nan wani littafi na malami da ake kiransa Ashibli, Ahkamul Jan, shi ma in ka same shi shafi na 144 zaka ga hujjoji da malamai suka ba da akan cewa hakan bai saba ma hankali ba, da kuma littafi da ake kiransa Al-Istishfa bil Qur'an, shafi na 97. Waɗannan hujjoji ne da dama waɗanda suke tabbatar mana cewa aljani yana iya shiga jikin ɗan adam yadda Allah ya faɗa a cikin wannan aya. Mun ce aya tana karantar da abubuwa guda uku. Na farko, tana karantar da mu siffar yadda mai cin riba zai tashi a kanta a ranar tashin kiyama. Wanda duk ya mutu yana cin riba bai tuba ba, to fa ga siffar da zai tashi a kanta a ranar tashin kiyama. Allah maɗaukaki ya ce la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Na biyu, abin da aya take karantar da mu shine aljani yana iya shiga jikin ɗan adam har ma ya sa masa taɓin hankali ko ya sa masa wata cuta. Wannan ya dace da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya dace da fahimtar malaman sunna. Sheikhul Islam ya ce kaf a tsawon tarihi ma ba a taɓa samun wani malami na sunna wanda ya musanta haka ɗin ba. Don haka abu ne wanda yake sananne, yana cikin littafan tafsiri gaba ɗaya. In ka duba za ka ga fassarar da suke yi kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku. Fassara na uku insha Allah sai gobe za mu yi. Akwai tambayoyi da aka rubuta jiya, insha Allah za mu karanta su kaɗan daga ciki mu amsa. Kamar yadda na gaya muku, wanda duk ya tambaya yau to sai ya jira amsar tambayar sa gobe ko jibi. Ba sharaɗi ba ne kuma ka ji amsar ka, musamman in ya kasance wani ya taɓa irin wannan tambayar da kai an ba shi amsa, to idan ka yi naka ba zan amsa ba. Haka kuma tambayar ma da na gani bata dace min ba, ina iya aje ta a gefe. Tambayar da bata dace a yi ta ba, to wannan tambaya ba zan amsa ta ba. Wannan ke cewa gaskiya ne akwai wanda ya gina gida a duniya Allah ya mai da gidan aljanna?
Na takwas, ba ma aljanna na bakwai ba, na takwas ko? To tambayar da haka ya rubuta ta, wai wani ne ya gine a duniya sai Allah ya ɗauki ginin cancan ya mai da shi aljanna. To yana ganin ya bar maganar ne tun daga wanda ya faɗe ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wata magana cikin hadisi ingantacce na Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2641, albayyinatu liman idda'a wal yaminu ala man ankara. In ka ji wani yayi wani korafi, nan take sai ka tambaye shi ina hujja. Wanda ya gaya maka an yi gida a duniya sai aka ɗauki gidan aka kai shi aljanna, ya zama aljanna na takwas. Wanda ya faɗi wannan magana ina ga shi za a tambaye shi hujja ko? Wannan kuma ya ce mutane nawa ne za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba? Suna da yawa, Allah ɗaya ya barwa kansa sani, a ya barwa kansa sani. Amma ka duba Fathul Bari, sharhi na hadisi na 6541, za ka ga maganganu da Ibn Hajar ya kawo akan mutanen da ke shiga aljanna babu hisabi babu azaba. Allah ka samu na cikin su. Wannan ya ce ina son in ji a wane wuri ne za a ci gaba da tafsirin wannan shekara, a nan ne ko a Gwagwalada? To a nan ne insha Allah. Shi kuma wannan ya ce ana bi na bashi kimani 40,000, ina son biya kuma shidima sai ta zo. Wai shidima, to yana nufin hidima ta same shi kuma gashi da ana bin sa 40,000, ya samu kuɗin zai biya, amma hidima ta same shi, to yaya zai yi? To yana tambaya na yadda zai yi, ya biya bashi ko ya yi hidima. To dai abin da annabi ya faɗa, almuslimuna ala shurutihim, musulmai suna tsayawa sharaɗin su. Idan musulmi yayi sharaɗi to baya tsallake shi. Idan ka yi sharaɗin zaka biya bashi, kamata ya ka cika wannan sharaɗi. In kana da wani uzuri ne sai ka gaya wa mutumin da ya baka bashin ya ƙara jinkirta maka, amma ba wai ka ki biyansa bashinsa ba saboda wani uzuri ya zo gabanka. Wanda ya ce don Allah yaya hukuncin wanda menene watan azumi ya same shi amma ba shi da lafiya, zai yi niyya ne kafin ya warke ko sai ya warke? La, sai ya warke. Wanda bai warke ba baya niyya. Kuma Allah ya baka damar ka sha azumin ka sai lokacin da ka samu sauƙi. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Allah ya ce zaka rama a wasu kwanaki daban, don haka ka aje azumin sai ka warke. Ba a niyya sai za a yi azumi. Wannan ya ce menene matsayin jiyarwa, wato ladanci, idan liman ya ce Allahu akbar, mamu ya ce Allahu akbar, in ce sami Allahu liman hamidahu, mamu ladan ya ce rabbana wa lakal hamdu. Menene matsayin jiyarwa ladanci a sunna? To babu shakka yana zama abu mai kyau idan ba a jin muryar liman, domin sau da yawa in aka zo sallah akwai wasu limaman ba a jin muryar su, ko ya kasance an ɗauke wuta, don haka lasifikan ma baya aiki. Don haka a wannan lokaci ana buƙatar wanda zai isar wa jama'a na nesa aikin da liman yake yi. Amma idan ya kasance jama'an ba su da yawa suna jin abin da liman yake faɗa, ko akwai lasifika yana isarwa ga jama'a abin da liman yake yi, to bid'a ne a samu wani mutum yana ɗaga muryarsa wai yana ladanci. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce har ma idan mutumin nan ya rasa natsuwa saboda daka ihu da yake yana kabbara, dagewa da yake yana kabbaran nan har aka rasa nutsuwa, to sallarsa ma ta ɓaci. Ka zo Majmu'u Fatawa mujallal na 23 shafi 403. Shi kuma wannan ya ce as'alullaha an yuwaffiqana lima yuhibbu wa yarda. Mata rajulun qabla qismatil warasa. Subhanallah, yadda ya rubuta ka nake karantawa, saboda haka in an ji kuskure ba ni ba ne. Fartaddat ahadu azwajihi fahallaha min alwarasa qabla mautihi wa hiya muslima. Wallah ina mamakin mutanen da ke nacewa sai sun rubuta larabci. Me zai hana ka rubuta da Hausa? Amma abin da nake fahimtar malami yake nufi shine wani mutum ya mutu, daga cikin masu gadon mutumin sai aka samu ɗaya ya yi ridda kafin a yi rabon gado. Shin zai samu gado? To abin da malamai suka faɗa shine ana la'akari da lokacin rabo ba lokacin mutuwan mamaci ba. Idan mutum ya mutu Sai wani daga ciki ya yi ridda kafin a raba gado, to ba shi da gado, ko da a ce lokacin da wancan mutumin ya mutu wannan mutumin bai yi riddan ba. Idan wani ya mutu sai wani ya musulunta kafin a raba gado, alhali kafin mutuwar mamacin wancan mutumin ba musulmi ba ne, to yanzu tunda ya musulunta yana da gado. Don haka ana la'akari ne da lokacin raba gado. Shin lokacin da za a yi rabon gado waye yake musulmi yana da rabo, waye ba musulmi ba ba shi da rabo? Ka duba Al-Mughni, mujallal na 8, shafin 571. Wannan yake gani irin talaucin da mutane suke ciki a ƙasar nan, shin wanne ya fi yawan zuwa aikin haji da umara ko yin amfani da dukiyar wajen taimakawa talakawa da ci gaban musulunci? Domin mutane da yawa suna tafiya umara su bar talakawa a cikin talauci. Shi yana ganin zai fi kyau a ce maimakon kowane lokaci kana tafiya umara, ka ɗauki wannan dukiya ka saya ma talakawa abinci a taimaka musu. To yana tambaya wanne ya fi, kowanne dai alhairi ne, ba a cewa in kayi wancan ka bar wannan kayi laifi. Allah yake fastabiqul khairat, ku dinga rige-rige wajen neman aikin alheri. Hakika yana da kyau mu yi la'akari da bukatun da talakawa suke ciki fiye da la'akari da tafiya umara da muke yi, domin da dama wasu sun mai da abin ba wai yanda ma ya dace ba. Yana da kyau a ce in kayi umara din, to kuma ana samu kana taimaka ma talakawa. Za ka tarar mutum ya tafi umara amma direban gidansa watansa 10 ba ba shi albashi ba. Ya tafi umara, leburan gidansa yana fama da abin da zai ci. To kaga irin wannan ya bar baya da ƙura. Yana da kyau mu kula da kowane sashi. Allah ya samu iya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai wani bawan Allah da ya kawo sadakan Qur'anai ya ce a raba wa mutane. To mu sai da za mu raba ba, ina ga ko za a ba su ne a masallaci kawai. Ga sunan, ina jin sun kai 20 da wani abu, ba su dai cika 30 ba. Allah ya saka masa da alkhairi. Waɗanda suke hidindimu ga jama'a a wannan masallaci da kuma sauran gurare a wannan wata mai albarka, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ba su ladan ayyukansu. Allah ya ƙarfafa mu zukatanmu akan hidima ga addininsa. Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan ayyuka da muke yi, ya gafarta mana kuskure da muke yi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.